Assalamu alaikum warahmatullah, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sunana Kabir Hamza Kankara. Ni dai an haife ni a garin Kankara, ƙaramar hukumar Kankara da ke cikin jihar Katsina ta yanzu. 12 ga watan Julai 1963. Na fara primary school, da ke primary school dai yawace yawace gaskiya na yi garuruwa, saboda na zauna da wani ƙanin mahaifina da ke aikin cinikin auduga. Saboda haka ya ta zagaye-zagaye ƙauyuka, da inda aka je kawai sai a sani primary school. So na fara makarantar primary school ta Gyaza da ke cikin ƙaramin hukumar Kanke yanzu. Daga nan canje-canjen aiki ya ja mashi zagaye-zagaye. Daga ƙarshe dai na gama primary school ta 'Yan Tumaki. Daga nan ne na tafi secondary school a 1976, 1976 kenan, zuwa makarantar gaba da firamare ta Rimi College Kaduna a cikin Kaduna State. To daga nan na kammala zuwa 1981, na samu gurbin karatu zuwa kwalejin karatu mai zurfi da ake ma College of Advanced Studies da ke Zaria. Na yi shekara 2 inda na yi karatun basic sciences. Daga nan na samu gurbin karatu zuwa Jami'ar Ahmadu Bello ta ke Zaria, fannin karatun haɗa kuma ilimin magunguna da ake ce ma pharmaceutical sciences. To nan na gama zuwa 1983 zuwa 86. Daga nan na da ke ire-iren wa'annan kwasa-kwasan suna da wani fanni da dole sai ka tsaya ka yi aikin sanin makaman aikin a ƙarƙashin wani wanda ya daɗe kafin ka tafi hidimar bautar ƙasa. So na yi wannan a ABU Teaching Hospital ke Kaduna daga 1986 zuwa 1987. So daga nan ne kuma muka tafi bautar ƙasa 1987 zuwa 1988 a jihar Kwara ta da, kafin a raba ta karaba zuwa jihohi biyu inda Kogi ta fito. To daga nan na yi shekara ɗaya, 1987 zuwa 1988. Zan iya tuna mana cikin orientation camp ma aka ƙirƙiro jihar Katsina. So sai muka fada jihar Katsina kenan, mun tashi daga jihar Kaduna. So bayan mun gama wata ƙasa, na dawo jiha, na kama aiki da hukumar kula da asibitocin jiha da ake ce Health Services Management Board. Aka tura ni General Hospital Batsari. Daga nan na dawo General Hospital Dutsin-Ma zuwa 1990. To daga nan dai abubuwa suka canza kuma na bar aikin, na haɗa aikin kamfani na private a Ishara Pharmaceuticals da ke nan Katsina bakin asibiti. Ina nan har zuwa shekara 1990, shekara 6 a gurin. Daga nan na bar nan kuma lokacin shugaban ƙasa na yanzu yana jagorar hukumar rarar raran abin nan kuɗin mai a lokacin mai PTF. Muka aiki da wasu kamfanoni da suke kula da harkar lafiya a Kaduna. Na yi shekara 4 wajensu. Daga nan kuma na sake dawowa na ƙara ɗaukar aiki da state government. Aka tura ni wurin ajin magunguna na jiha da ake ce ma Central Medical Store. To daga nan ne kuma da Allah ya yi ikonsa, nan Federal Medical Center kuma suka janye ni na dawo. Shine na Na bige daga nan dai har za shekara 2000 yanzu da 23, na yi shekara 23 a gurin, wanda ta jaza na kawo ƙarshen aiki na ga gwamnati gaba ɗaya. Shi makasudin aje aiki shine mutum bayan ya yi wannan tsawon lokaci, ya ala ko shekara 35 yana aiki, ko kuma shekarun haihuwar shi sun kai shi zuwa shekara 60 kamar da aikin gwamnati ya tanada, mutum zai bar aiki. Ma'anar shi shine ka samu sauƙin rayuwa, ka huta. Amma in ka kalli yadda al'amura suke tafiya da gudana yanzu, ba wai ya ba da dama don ka ba aiki bane shikenan ka zauna ka yi zugudun ko ka zura ido ko a ce ba kama da aikin yi. Ba ma'anar shi kenan ba kwata-kwata. Yawanci a da kamar ɗabi'a kenan. A da za ki ga wata 'yar sana'a da za ka iya yi maimakon kai ta zama. To amma yanzu abubuwa sun canza. Yawanci za a bar aikin, kaga sai ka yi shekara da shekaru ma haƙƙin ka bai fito ba. So magana kama je yanzu ka zauna zaure ko gida ko kana karatun jarida duk bata ma taso ba, wanda zai iya jaza, kamar da ke faɗa, damuwa da faɗa da yara, 'yan unguwa da na gida da iyali. Da ƙarshe kila ma ka samu hawan jini kamar da ka faɗa. So gaskiya ban ba da shawarar mutum in ya bar aiki kawai ya zauna zugudun misali a haka. Abin da ya kamata ma tun kafin mutum ya bar aiki shekara ɗaya biyu ya fara tunanin me ma zai yi tun kafin ya bar aiki. So shawarar da nake ba da gaskiya shine kafin mutum ma ya bar aikin ya san ya ma tanaji me zai yi. Kamar ni yanzu na ta ɗaukin wannan rana ta zo in rabu da wannan aiki, saboda a gaskiya aikin asibiti akwai buƙatu kan shi sosai da zai hana ka kai zumunci, kai wasu abubuwa da yawa na rayuwa, saboda buƙatuwarka ga tallafa ma al'umma asibiti ko da yaushe kana wurin aiki. So na ƙagara ƙwarai da gaske in ga cewa na samu lokaci na kaina. Amma wani lokacin na kaina ba wai na yin kawai in je in zugudun ba. To murna da nake kenan gaskiya. Sannan kuma gaskiya na yi tanaje-tanaje da yawa na abin da zan yi. Zan iya tuna shekara 2 ma da suka wuce, da ni da wani pharmacist mun ta ƙoƙarin mu faɗakar da 'yan uwanmu masu sanin fannin magunguna cewa ya kamata mu fara tunanin me mutum zai yi da ya bar aiki. Muka sai da wannan dabarun gare su cewa mu zo mu yi haɗaka, sai a kafa wani kamfani na saye da sai da magunguna na asarawa. To mun samu nasara, an tara kuɗi gwargwadon kowa abin da ya bada. Wannan kamfani tun shekara 2 yana nan yana aiki. So a taƙaice kamar akwai ɗan abin da zan yi ma yanzu. To kafin shi kuma akwai wasu haɗaka da yawa da mutane da muka dinga yi, wanda yanzu nake da cikakken lokacin da zan shiga harkar. Kafin nan kuma nakan ɗan taɓa noma tuntuni, duk da dai yanayin da muka samu kanmu na rashin tsaro da sauransu, kusan fiye da shekara 4 ma gonar ta gagara zuwa. So maganar aikin gonar ma ya tsaya wani lokaci da tsawo da ya wuce. Sai dai abin da ba a rasa ba yanzu da inda babu wannan haɗarurrukan, mutum ƙila ya ƙara shiga cikin irin harkar. So shawara ta ban ba in mutum ya bi aiki a gaskiya, balle wannan zamani, ba lokacin zama ba ne. Lokaci ne da mutum zai zauna ya ga shin me zai yi. Duk da dai kuma wani lokaci ne da ya kamata mutum ya kalli sauran shekarun da suka rage mashi a rayuwa, tabbas ba za a maimaita su ba. So kamata ya duk abin da zai ya fuskanci koma ma mahalicin shi. Amma kuma mahalicin ba ana yin kai kuma ka zauna ba ka aikin komai ba, tunda akwai abubuwa da yawa da za ka so ka yi, dole sai da halin za ka yi su. In ko ba sana'a duk ba za ta iya yiwuwa ba. So akwai tilasti, ba ma wai shawara ba, tilasti mutum ya san me zai yi tun kafin ya bar aikin. Kuma ya kamata ya san me zai yi, ba wai sai in ya bar aikin ba an ba shi kuɗin sallama shi sannan ma ya ce zai tsira. Sana'a kamar sauran aikace-aikace koyanta ake, baka shigan mata rana tsaka. So dole ita ma sai an tarbiyyantu da ita sannan ka san me za ka yi. So ina ga lalle ya kamata mutane su faɗaka. To a gaskiya yanzu kan matasa suna da Aikin yi ƙwarai da gaske da ya kamata su kau da hankalinsu kan magana aikin gwamnati. Tsadar rayuwa da kuma hidindimu na yau da kullum, gwamnati ba za ta iya wadatar da aiki ga kowa ba, ga kuma yawan al'umma da muke ta karuwa ba kamar da ba. Da ne kana gama aiki, kana gama makaranta, kana gama aiki, za a ce kawai ga aiki ya samu. Kamar zan iya tuna sadda na dawo daga hidimar ƙasa a 1988, tun muna can ma aka ce kawai da mun dawo kawai mu zo mu anshi takardar wucewa wurin aiki. Na tuna sadda na dawo na ce gaskiya ne ba zan yi aikin ba yanzu, sai na huta. Bayan na shekara ɗaya wani wuri ina hidimar ƙasa, to ya kamata in ɗan huta sannan in shiga wani aiki, saboda na san irin aikin mu can ban huta ba, yanzu kuma da na dawo in sake dasa. So na tuna haira ne wata ɗaya, wata 2, sannan aka ta fama, sannan na zo na anshi takardar. Kun ga da kenan, amma yanzu guraben aikin sun yi karanci, ga kuma mutanen masu neman aikin sun yi yawaita. So kamata ya gaskiya matasan mu su san me za su su nemi sana'o'i. Kuma bai wannan yana bai rasa nasaba da irin darussan ma da ake koyo wurin karatu. Yawanci kawai karatu ne na kawai kai ta karanta takarda a ce kai ne kaza, in ka dawo ka graduating kuma baka ma baka da sana'a hannu misali. So tun daga nan ake baro shirin gaskiya. So kamata ya yi matasa su nemi sana'o'in yi. Ga shi Allah ya ma ƙasar mu albarka, ga sana'o'in yi nan da yawa, noman nan da sauransu, da kiwo, da akwai su dai da yawa gaskiya. Matasa bai kamata a ce sun ta'allaka kan aikin gwamnati ba. Ga shi yadda ma aikin gwamnatin ya zama a yanzu ma, ko da kana da takardar samun aiki sai kana ma da hanya. To yanzu abu ma kasance ba ma hanya ba, sai ma an biya. Allah Allah sauƙi. So gaskiya matasa su kau da hankalin su kan cewa aikin gwamnati, aikin gwamnati, su nemi sana'o'in yi, ga sunan birjit zagaye da mu. Shawara da zan ba da kenan. To kamar yadda na faɗa, shawara ta farko ga wanda za su aje nan gaba, wanda suke kan ƙasa yanzu, wanda ba su bari ba, ina tabbatar musu shawarar da zan ba su shine lalle lalle tun yanzu mutum ya shirya cewa zai bar aiki. In ya bar aiki kuma me zai yi? To me zai yi nan yanzu ya kamata ya fara tana da shi, ba wai sai in ya gama ba. So ga wanda ma ba su bar aikin ba kenan. Ita sana'a ko kuma abin yi koyon shi kake, ba wai faɗa mishi za ka yi ba. Kasuwa tana da tarbiyya, dole sai ka shige ta ka tarbiyyanta sannan za ka iya jure mata. So kamata ya tun suna wannan aikin su fara shirin cewa to ga inda suka fuskanta a rayuwa ta sana'a, su koye ta a hankali a hankali. Suna barin aiki kawai sai su juya su koma wannan sana'a. Ga wanda suka bari kuma, kamar da na yi magana da farko, a da abubuwa ba su kai, ba su tsawala kamar yanzu ba. Kana gama aiki wannan watan za a baka kuɗin sallama ka, sai ma ka darje me za ka yi. To yanzu gaskiya abubuwa sun canza. Yawanci yanzu zamani ya ritsa da wa'ancan waɗanda suka bar aikin ba su koyi komi ba na sana'a. Dan kuɗin haƙin da ake biyan su na pension yanzu tsadar rayuwa ta sa ba inda yake kai su. So za ki taras sun zama abin tausayi yanzu, kai ko kin ce bai taɓa ma aikin gwamnati ba, sun shiga wani hali kuma duk saboda babu shirin barin aikin da yin sana'a da za ta ɗore. So ga wanda kuma suka bari, lallai ina ba su shawara cewa su dage. Tsadar rayuwa ƙaruwa take, kowa kamata ya ba ma neman sana'a ba, kamata ya ce ya nemi sana'o'i da yawa, kamar abin da ake magana sana'ar goma maganin mai gasa, ka yi can, ka yi can, ka tarbo can, ka tarbo can. So shawara ta kenan ga mutane gaskiya. Kamar dai da na ba da shawaran matasa da ke kwaɗayi ko kuma tunanin su sami aikin gwamnati, shawara dai da zan sake ba da shi ne mutane su koyi sana'o'i. Kamar da na faɗa, ga sana'o'i nan kala-kala da yawa. Zan iya tuna satin da ya wuce an gayyace ni wurin yaye wasu ɗalibai kamar guda 40 da wata ƙungiya mai zaman kanta ta arewacin Najeriya da ke nan reshen jihar Katsina. Sukan tattaru yasu yasu duk wata suna tara kuɗi su yi kamar adashe, sai in kuɗin ya kai wani nauyi sai su Tsintsinci matasa mata da marasa galihu su koya masu sana'o'i. So na ziyarci wannan ƙaddamarwa, abin ya burge ni ƙwarai da gaske. Matasa ne aka zazzabo kamar guda 40, da mata da maza, 'yan mata zawarawa da wanda mazajensu suka rasu, aka koya masu sana'o'i na saƙa, kiwon kaji, haɗa kayan ƙanshi da yaji ɗin nan da sauransu. Bayan an training ɗinsu, an horar da su, sannan kuma aka ba su jarin na jari kan wa'annan sana'o'i. So gaskiya matasa kamata su jajirce, su nemi sana'o'in yi, a kau da tunaninsu kan magana aikin gwamnati. Lahiya lau fa ni'ima, in karatun da kai an yi kicibis, gwamnati tana buƙatar ka kuma za ka iya yi, lafiya lau sai ka yi. Amma har hakan kamata a ce kana haɗa da wata sana'a kana yi, saboda ɗawainiyar akwai ta da yawa. Don in ma kana son taimakon wani, in baka da abin taimakawa ba za ka yi ba. In aikin kaɗai kake misali, ko sana'a kala ɗaya kawai kake, ba za ka iya samun jari da dukiyar da za ka iya taimaka ma sauran al'umma ba. So ina ba da shawarar gaskiya mutane matasa su kawo da kansu daga maganar aikin gwamnati, su nemi sana'o'i da za su yi da za su riƙa riƙe kansu, su ma jawo wasu 'yan uwansu matasa su horar da su, su taimaka musu.